Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku. To a yau ma kam na taho muku da wani zazzafa mai suna Tantiran Zamani na Matar Mijinta. Kun tuna ta kuwa? To wacce ta yi littafin 'Yar Iskar Ƙwaila. Ga waɗanda suka saurare shi sun san irin kyau da kuma tsaruwar da littafin ya yi. To ga wani sabo nata kuma mai cike da nishaɗi da darussan rayuwa. Har da kashe arna cikin salo kala daban-daban duka cikin wannan littafi. O, bari dai na fara kar na cika ku da surutu. Tantiran Zamani, kashi na ɗaya. Waige-waige yake yi cikin layin nasu. Matashin ba zai wuce ɗan shekara 25 ba. Yaro ne kyakkyawa ajin farko wanda kallo ɗaya zaka mai kasan ya haɗu ta ko'ina. Ya tara abubuwa kala daban-daban kamar tantiranci da kuma ilimin zamani ga kuma iya wanka. Abdul ɗan kasada kenan. Abokansa ne suka sa mai wannan sunan saboda yadda yake gudanar da rayuwarsa. To kuma duk da waɗannan abubuwan da ya tara, ya rasa abubuwa uku a rayuwar tasa. Ya rasa soyayyar mahaifiyarsa da ɗan uwansa. Sam mahaifiyarsa Mama Saude ba ta ƙaunarsa a rayuwarta, ba ta da abin ƙi kamar sa a rayuwa. Tunda Abdul ya tashi bai taɓa ganin rana ɗaya da ya zauna shi da ita ba, suka yi magana irin ta uwa da ɗa. Kullum cikin hantararsa take tana nuna masa tsana. Kai baƙin hali dai iri-iri ba wanda Abdul baya gani a gun mahaifiyar tasa. Kaf cikin gidansu da unguwarsu ba wanda bai san da zaman ƙiyayyar da mahaifiyar tasa take masa ba. Hatta abokansa suna mamakin irin tsanar da mahaifiyar tasa take masa. To amma duk da haka bai cika damuwa ba. Abdul ya kasance yana da wani aboki sunansa Amir. Amir layinsu ɗaya da Abdul, sai dai Amir iyayensa masu kuɗin gaske ne. Sam ba za ka taɓa haɗa gidan su Amir da na su Abdul ba, saboda gidan su Abdul shine gidan talakawa na biyar a cikin unguwar tasu. Amir kuwa tun tasowarsa yake da rashin ji, sam Amir baya ganin kowa da gashi. Ya riga da ya yi suna wajen rashin mutunci, ga satan kuɗin iyayensa da shaye-shayen tsiya, da kuma bin mata kamar ɗan akuya. Sam ba za ki so haɗa yarki aure da Samir ba. Gashi su biyu kacal iyayensa suka haifa, shi da ƙanwarsa Abida. Iyayen nasu na son suna matuƙar nuna musu soyayya. Shi yasa Amir yake amfani da wannan damar yake iskanci son ransa yanda ya ga dama. A zahirin gaskiya iyayensu suna matuƙar ƙoƙari kan ya kimtsu, don ba su son halayyarsa ko kaɗan bai biyo halinsu ba, kasancewarsu na gari. Kawai abin da suka yarda da shi shine Allah yakan jarabi bayansa ta hanyoyi mabambanta. Hakan yasa suke mai addu'a babu dare babu rana. Bambancin rashin jin Amir da Abdul abu biyu ne. Sam shi Abdul baya bin mata, sannan idan abunka zai shekara a gaban Abdul, to ba zai taɓa ɗaukar maka shi ba. Ma'ana baya sata kuma baya bibiyar mata. Sai dai fa duk rashin mutuncin Amir, to Abdul ya fi shi. Dan idan ya ce yes baya dawowa ya ce no. Idan ya ce sai ya aikata abu to wallahi sai ya aikata. Ko da abin nan kuwa zai kai shi ga ofishin 'yan sanda. Abdul sam ba shi da tsoro. Gidan su Abdul gidan yawa ne, irin gidan family house ɗin nan ne. Gidan babban gida ne wanda ya yi suna a cikin unguwar. Suna kiran gidan da gidan yawa saboda tsabar yawansu. Alhaji Ali Mai Katifa shi ke da mallakin gidan. Yana da yara 21 a duniya, dukkaninsu maza, kuma kaf ɗinsu sun yi aure, a gidan suke zaune da matansu da yaransu. Kasancewar gidan babban gida ne, kowa idan ya tashi aurensa yankan wani sashi yake a nan cikin gidan, ya gina ya zauna shi da iyalansa. Mama Saude ya ce ga ƙanwar Alhaji Ali 'yar autarsu, amma ta rasu shekarun baya da suka wuce wajen haihuwar ƙanwar Maman Saude wato Zainab. To tun kan mahaifiyar tata ta rasu Alhaji Ali ke son 'ya mace, kasancewar duk yaransa 21 nan duk maza ne. Hakan ya sa ya ɗauki Saude tun tana ƙarama ya kawo ta gabansa wajen matarsa Hajiya Ladi, wacce kaba gidan suke kiranta da Hajiya Kaka. Ita ta rene ta har ta kai munzalin aure. Sai Alhaji Alin ya aurar da ita ga ɗansa Shehu. Shi ne suke zaune su ma a gidan har ta samu cikin Abdul ta haife sa, wanda tun da ta haife sa take nuna masa tsana, don ƙiri-ƙiri ƙin shayar da shi ta yi. Wai nonon ta ciwo yake mata, idan ta kai masa nonon bakinsa ji take kamar nonon ta zai gutsire. Jin hakan ya sa Hajiya Kaka ta ɗauki Abdul ta shayar da shi da madara, irin ta yara kamar sa a wannan lokacin. Kowa a gidan gani yake anya ko Saude ita ce ta haifi Abdul, saboda sun ga yadda take nuna mai tsana da tsangwama kala-kala, kuma sun kasa gane dalilin wannan tsana. Abdul ya tashi a natse ba shi da kwaramniya irin ta yara marasa ji ɗin nan.
Sai dai daga lokacin da ya kai shekaru 23 a duniya, to fa a lokacin Abdul ne ya zama tantirin ɗan iska, amma fa in ji masu faɗa. Sai dai mai sauraro ka gyara zama mu ji, shin da gaske ne akwai saɓani cikin maganar tasu dangane da rayuwar Abdul da Amir? Lokaci ɗaya kuma ya juye ya zama hakan, saboda tun lokacin da Abdul ya gama karatu zai fara aiki a kamfanin abokin babansa, wato mahaifi ga abokin nasa Amir. Kasancewar business administration ya karanta, shikenan fa komai ya jagulewa Abdul a lokacin. An rasa ta yaya me yasa hakan ya juye masa. Ba shi da abokai sai 'yan iska da 'yan daba da kuma 'yan shaye-shaye masu jaye-jayen magana, masu aikata laifukan tantirai dai kawai. To a lokacin ne Amir ya ƙulla abota da Abdul kuma ya yarda. Hajiya Kaka ta tara malamai kan su yi mata istihara ko Allah zai ba su haske kan lamarin nasa. Sai malaman suka ba ta tabbaci akan asiri aka ma Abdul ɗin, kuma sun tabbatar mata da mugun asiri ne. Makarin asirin shine da za a ɗaura wa Abdul ɗin aure. Da zarar an ɗaura masa aure to ba makawa wannan asirin zai karye. Tunda Hajiya Kaka ta ji hakan hankalinta ya mummunan tashi, don ta san mai hankali dai ba zai taɓa ɗaukar ‘yarsa ya ba Abdul ba. Nan ta shiga ba Abdul magungunan tsari da kariya na sammu, amma kamar ba yi take ba, don ba abin da ke canjawa. Hakan ya sa ta fara kicin-kicin neman wacce ta dace da shi a dangi. Sai dai kaf iyayen yaran da sun ji za a haɗa 'ya'yansu aure da Abdul, nan suke tsalle su dira su ce su sam yarda a ɗaura ma yaransu aure da Abdul ba, saboda sun lura da yadda tantirancin sai ke ƙara haɓaka. Lokacin da mahaifin Abdul ya ji wannan batu har kuka yayi saboda baƙin cikin abin da suka ce, amma daga baya da ya duba da irin tsanar da Saude mahaifiyar Abdul ɗin take masa, sai ya share komai, don shi kaf cikin 'ya'yan nasa ba shi da abin so kamar Abdul ɗin. Kullum cikin yi mai addu'ar kimtsuwa yake, tare da yi mai nasiha akan ya kintsu, saboda har sakin Saude ya yi kan tsanar da take wa Abdul ɗan nata. Haka dai Hajiya Kaka ta bashi haƙuri ya maida ita ɗakinta a wannan lokacin. A gefe guda kuma Hajiya Kaka bata daina nema wa Abdul maganin tsari ba. Addu'a kan babu dare babu rana haka take mai akan Allah ya karya lamarin, don ta san tunda dangi suka hana Abdul 'ya'yansu, to ta tabbatar ba mai ɗaura wa Abdul aure da 'yarsa, balantana har asirin ya karye. A ɓangaren Abdul ko tunda asirin ya kama shi, shikenan ya daina ganin mutuncin kowa a gidan sai na Hajiya Kaka da mahaifinsa da kuma ƙanwar mahaifiyarsa wato Anti Zainab. Anti Zainab ƙanwa ce ga Mama Saude. Idan mai sauraro zai tuna, na faɗa muku cewa Mama Saude tana da shekara 15 a duniya aka mata aure, kuma tana shiga ɗakin nata ta samu cikin Abdul. Lokacin da ta haifi Abdul lokacin shekarun Zainab ƙanwar ta 5 a duniya. Da yake Zainab ita ma Alhaji Ali ya dawo da ita gun Hajiya Kaka, sai ya kasance tunda Zainab ta ƙwalla ido ta ga Abdul, sai ta ji ba wanda take so kamar sa. Bini-bini tana liƙe da Abdul. Tun a lokacin kowa a gidan ya fara mamakin ƙaunar da Zainab take wa Abdul. To wannan shine silar faruwar shaƙuwar Abdul da antin tasa Zainab. Anti Zainab tana matuƙar jin tsanar 'yar uwar tata Mama Saude a ranta saboda ƙiyayyar da take nuna wa Abdul. Shine dalilin da yasa ita ma take jin ƙiyayyar tata a ranta. Hankalin Anti Zainab ya yi matuƙar tashi da ta ji wani sirri na 'yar uwar tata akan Abdul ɗin. Wannan ya sa ta ƙara ƙaunar Abdul a ranta da ƙarin jin tsanar 'yar uwar tata. Tunda Mama Saude ta gane ƙanwar tata ta ji sirrin nata, shikenan suka samu rashin jituwa. Dama ita Anti Zainab tana jin ƙiyayyar yayar tata akan tsanar da take nuna wa Abdul, sai dai ko da wasa bata taɓa nuna mata a fuska ba. Sanda ta ji wannan sirrin nata tukunna ta daina ganinta da mutunci, ta fito da tsanarta da take nuna mata a fili har kowa ya gane hakan. Mama Saude ran tana baki yanda Anti Zainab ɗin ta daina ganin mutuncin nata, sai dai ta share ta kawai don ta gane barazanar da ta yi mata ta yi tasiri a kanta. Don gaya mata ta idan har ta tona mata asirin nan nata kowa ya je sani, to wallahi sai ta kashe Abdul ta kowace hanya, sai dai ita ma a kashe ta. Jin hakan ya sa Anti Zainab ta rufa mata asiri, saboda ta tabbatar da irin ƙiyayyar da Saudan take wa Abdul, kuma duk da cewa ɗanta ne, ba makawa za ta iya kashe shi ɗin sai dai a kashe ta, don za ta iya aikata hakan kamar yadda ta ce. Ita kuma tana ƙaunar Abdul ɗin, don duk wani abu da zai taɓa mata Abdul ya shiga damuwa ko ciwo ya kama shi, to ba san shi take ba. Hakan ya sa ta yi shiru da bakinta kawai, ta zuba masarautar Allah ido, don ta san dole sai Allah ya tona mata asiri. Ana saura wata 5 auren Anti Zainab, ta kamu da son wani Salisu ɗan gaye haka.
Yana son ta sosai kasancewar ta abin son kowane ɗa namiji. Dan ta kasance kyakkyawa ajin farko, ta tara duk wani abu ɗa namiji da yake buƙata a jikin 'ya mace. Fara ce sol gwanin ban sha'awa. Abdul yakan zauna ya ta kallonta lokacin yana ƙarami. Sai ya ce, "Wai Anti Zainab, da ni da ke wa ya fi wani kyau?" Murmushi kawai take yi don shi Abdul wankan tarwaɗa ne, ba za ka kira shi fari ba kuma ba baƙi ba ne. Fatar jikinsa gogaggiya ce don mahaifinsa ya yi ƙoƙari wajen ganin ya kyautata rayuwar Abdul ɗin. Sama Abdul ba abin da yake nema ya rasa gurin mahaifin nasa. Haka ma wajen kaka ba ta yi wa Abdul rowar duk wani abu nata. Don haka sama Abdul bai tashi da kwaɗayi irin na yara ba. Anti Zainab sai da ta auri Salisu sannan ta gane tantirin ɗan iska ne, kuma manemin mata ɗan shaye-shaye. Ta yi kuka sosai lokacin da ta gane hakan, saboda ta san ba za ta iya rabuwa da shi ba, don tana mai wani irin so wanda ya fi ƙarfin a kira sa masifar so. Baya dawowa gida sai ƙarfe 11 ko 12n dare, sannan a buge yake dawo mata. Wani lokacin ya kama ta ya mata dukan tsiya. Idan kuwa tana faɗa masa ya daina abin da yake yi, sai ya ce wai ta yi masa rashin kunya, don haka sai ya hauta da duka. Gari na wayewa kuma sai ya hau bata haƙuri. A haka zai ta lallaɓa ta har sai ta haƙura. A haka a haka har ta daina haƙuri. Da zaran ya dake ta sai ta yo gidan yawa. Haka zai zo bikonta idan ya dawo hayyacinsa. Sam Hajiya Kaka ba ta bashi ita sai ta cicci mishi mutunci. Daga baya ta gane idan tana mai faɗa ran Zainab ɗin ɓaci yake, sai ta daina mishi faɗan. Idan Zainab ɗin ta gudo ce mata take ta zauna. Idan ya zo tafiya da ita ta bi shi ba ma sai ta yi mata sallama ba. Sarai Anti Zainab ta gane gatse take yi mata, amma ba ta damuwa. Da zaran ya zo ko tana ɗan ja mishi aji kaɗan. Haka zai ta lallaɓa ta sai dai Hajiya Kaka ta neme ta ta rasa, ta bi mijinta. Salisu kan bai rage Anti Zainab da komai na rayuwa ba. Duk yanayin da aka shiga na rayuwa, hakan yake sawa ka ganta fes kamar wata 'yar masu kuɗi. Fatar ta kullum a goge take, tana dai jin daɗin rayuwa. Matsalar ta biyu ce a rayuwarta. Na farko shine bin matan da mijinta yake yi da kuma shaye-shayen da yake yi. Na biyu kuma shine rashin haihuwarta. Don yanzu sun jima da yin auren nasu, amma uwar mijin nata da yake ba ta son ta, haka take sa ta a gaba ta cewa ba ta haihuwa. Haka take ta goranta mata tana cewa sai ta sa Salisu ya ƙara aure. Wannan shine labarin Abdul ɗan Kasada da mahaifiyarsa Mama Saude da kuma antinsa Anti Zainab tare da kakarsa Hajiya Kaka. Dawowa cikin labari, Abdul na gama waige-waigensa ya faɗa gidan antin tasa Zainab, kasancewar a nan bayan layin nasu gidan nata yake, sam gidanta bai yi nisa da gidan nasu ba. Da sauri ya faɗa falon nata da sallama sam bata ji shi ba. Hakan ya ba shi damar ɓoyewa cikin wani lungu a nan cikin falon nata. Tana kicin ta ji ana buga mata ƙofar falo kamar za a ɓalla ƙofar. Da mamaki ta fito daga kicin ɗin nata tana yarfa hannu. 'Yan sanda ta gani a tsaye ta ƙare musu kallo daga sama har ƙasa, sannan ta ce, "Lafiya, me ya faru?" A fusace ɗaya daga cikinsu ya ce, "Abdul ɗan Kasada muka zo nema." "Abdul?" Ta faɗa tana mamaki, kana ta ci gaba da cewa, "To bai zo nan ba. Kin ga malama, kar ki rena mana hankali. Dama an ce ke ce kike ɓoye sa a gidan nan, to bari ki ji. Idan kullum kin saba ɓoye sa, yau baki isa ki ɓoye sa ba, dan laifinsa mai girma ne. Wallahi sai mun shiga lungu da saƙo na gidan nan, duk inda ya shiga sai mun zaƙulo shi, ɗan iska kawai. Dama na gaya muku a rayuwar Zainab ba ta da abin so kamar Abdul, kuma duk yanda kuke da ita, idan za ka ci mutuncin Abdul to za ta saba maka." Sun shaƙu iya shaƙuwa ita da shi, kowa ya san su da wannan shaƙuwar da ke tsakaninsu. Don haka ta ji ranta ya ɓaci da irin yadda suke zagin Abdul, gashi kuma sun tasa ta a gaba. Taɓa baki ta ce, "Renin hankali kuma na nawa? Ai na daɗe da rena muku hankali. Tunda na ce muku bai zo ba, ai sai ku ba wandon ku iska ku ƙara gaba. Wannan wani renin hankali ne ma? Za ku shigo min gida ina matar aure kan ku tsaye ba tare da sallama ba na ba ku izini? Haka dokar ta koya muku? To wallahi ba ku isa ba. Ba inda za ku a cikin gidan nan nawa, tunda wanda kuke nema na gaya muku bai zo ba. Ba ku da hurumin da za ku shigo min gida ina matar aure. Mijina baya nan ku hau caje min gida haka siddar ragadan. Don haka sai ku ƙara gaba tukunna kafin na ƙulla muku sharri." To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.